لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. الحمد لله. Za mu ɗora kan karatunmu na wato fikihu na ɗariƙa, fikihu ɗariƙ, a cikin littafinmu wato Alfatahun Rabbani fi ma ilaihi murid fi ma ya hataju ilaihi muridu Tijani na Muhammad bin Abdullahi Ash-Shafi'i, wanda kamar yadda aka sani shi duk wani wato abin da ya shafi fanni da zai magana akan wato wani tafarki daga cikin ɗuruku na masha'ihu, to yana cikin wani ɓangare na sha'anin tasawufi. Sha'anin tasawufi, kamar yadda aka sani, shi tasawufi wato fanni ne wanda yake mai zaman kansa, kamar yadda malamai wato suka tabbatar da sunan fununu. Yawwa, yanzu akwai hanya ta mujtahidai a cikin addini, su ne fuqaha'u. Akwai malamai manya-manya a cikinsu wanda ana suka yi fice. Akwai hanya ta muhaddasai wanda abin da suka yi fice akan sha'anin hadisi. Akwai hanya wato fanni na sha'anin kamar usul fiqhi wanda akwai malamansa wanda akan a nan suka yi fice. To haka shi ma tasawufi yake, akwai manya-manyan malaman musulunci wanda a nan suka yi fice, ga sunan irin su Abul Hasan Shazili, irin su Shehu Abdulkadir Jilani, yawa su irin su Abu Hamid al-Ghazali, yawa irin su Ma'ruf Karhi da wasu su daga cikin manya-manyan tabi'ai ma, yawa wanda dukkaninsu an wato sufaye ne. Yawa wanda kuma shi wato daga cikin maudu'in, babban maudu'in sufanci shine gyaran zuciya. Kamar yadda wasu fununin yanzu sha'anin malaman hadisi aikinsu yaya za a samu gyara, wato yadda za a tattace abin da yake sahihi wanda yake tabbatacce a cikin sunnar Manzon Allah. Sha'anin ƙurra'u, yadda su kuma aikinsu yaya za a lafaza alƙur'ani. Yawwa, to shi kuma sha'anin fannin sufanci yaya za a tsarkake zuciya. Shi yasa malamai suke cewa babu wanda baya buƙatar ilimin sufanci, don komai yana buƙatar ikhlasi. Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina. Yau kowa yana buƙatar wannan gyaran zuciyar wanda shugaba sallallahu alaihi wasallama yake faɗa a cikin hadisin sai na Umar, an ta'budallaha ka annaka tarahu, ka bauta wa Allah kamar gashi, kamar kana ganin Allah, in ji manzon Allah. To wannan shine sufanci. Yawa, to mu je. Wannan fanni ne daga cikinsa.
قال في الخلاصة قال في الخلاصة المرضية.
Na'am. To ya faɗa a cikin Alkhulasatul Mardiyya.
عند ذكر آداب المريد.
Yawa, yayin da yake ambatan ladabai na sha'anin shi muridi, wa irin adabin da ya kamata shi almajiri muridi ya siffantu da su.
ويخدم كل من قدمه عليه.
Ya ce ya hidima ga wanda aka ce shehinsa ya ƙaddamar da shi a kansa. Wannan malaminka ne, ustazinka ne, shehinka ne, sai ya gabatar da wani a kanka da wani fifiko. To shikenan sai ka biya haka, shikenan ka yadda da haka. Wa in kana aƙalla ilman minu, ko da wanda aka gabatar ɗin nan ba shi da ilimi, shine mafi ƙarancin ilimi a cikinsu ɗin, in dai ya gabatar da shi ɗin sai kai biyayya.
وإن كان أقل علما منه.
Ba mamaki akwai abin da ya duba a cikin wannan. Yawa, dan da yawa za ka samu wanda yake aƙalla ilman, shine mafi ƙaranci gurin ilimi, amma kuma Allah ya ba shi taƙawa, Allah ya ba shi ikhlasi, Allah ya ba shi kyakkyawar mu'amala da sauran abubuwa, wanda ya fi shi ilimin ma shi bai samu wannan ba. Yawa, to in ya kaddamar da wani a ciki, to kai ma sai ka bi, kamar yadda kaga duk wannan kuma an fa'idante shi ne a cikin sunnar Manzon Allah. Kaga akwai sahabban da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da su, kuma sahabbai shikenan sai suka bi su. Yawa, kaga abin da Sayyidina Ali ya faɗa kenan. Kaga yake cewa a cikin addininmu sai muka ga shugaba sallallahu alaihi wasallama ya gabatar da Sayyidina Abubakar gurare da yawa a cikin rayuwar shugaba sallallahu alaihi wasallama. Sayyidina Abubakar ya jagoranci al'ummar musulmi wajen sallah. Ya ce to sai na Ali yake to sai muka ga Wanda aka gabatar man da shi akan addini, ai shi ya fi cancanta ma akan duniyar mai zama shugabanmu, domin addini maslaha tana ta addini tana gaba da maslaha ka ta duniya. Wanda ya ga jagoranka akan addini, balantana to ai kuma shi ya fi cancanta ma ya zama jagoranka akan lamarinka ma na duniya. Yawwa, saboda shi jagora zuwa ga addini jan kafa yake yi, ko ya yayi kuskure kuma ƙarshen ta sai ya jefa kuma inda ba a zata ba kuma. Yawwa, a jefa mutum kuma ya jefa mutum cikin halaka. Yawwa, na'am.
وقال شيخنا رضي الله عنه.
Ya faɗa, Allah ya ƙara masa yadda.
معلما أهل طريقته.
Yana mai sanarwa ga ahalin ɗariƙarsa, almajiransa kenan.
وعليكم بداعة المقدم في الورد مهما أمركم بمعروف أو نهاكم عن منكر.
Ya ce, inji Shehu Tijjani, ya ce na hore ku da biyayyar muƙaddami in dai ya umarce ku da kyakkyawan aiki ko ya hane ku da wani mummunan aiki, to ku yi masa biyayya. Sai dai a cikin saɓon Allah ne, wannan babu wani mahaluki da za a ba a cikin saɓon Allah. Amma wannan fazancen muƙaddami ake, ba zancen shehi ake ba, ba zancen wanda ya kai muƙamin khalifa ake ba ko wata martaba daga cikin maratu. A'a, martabar muƙaddami. Muƙaddami shine wanda yake da izinin ba da ɗariƙa, ya laƙana ma ɗariƙa, to shi ma kai masa biyayya. Saboda can faɗin Allah da Allah ya umarci a adi'ullaha wa adi'ul rasula, ai Allah ce wa ulul amri minkum, jagorori na al'amari. Yawa, jagorori su ma ai musu biyayya. Shi yasa kaga saboda hadisin nan da shugaba yake cewa wa in ta'ammara alaikum abdun habashiyyun alaikum bisam'i wa ta'ati, ku biyayya, ku yi sauraro, ko da bawa ne baki aka zo aka ce shine shugabanku, kai ko kwata ya zama shine shugabanku, shugaba ya ce ku yi biyayya. Shi yasa daga baya sha kuma ake gaya wannan, aka ce ko bawa ne habashi. Shi yasa za ga daga baya su sahabbai da Banu Umayya suka zo suka samu sarauta, sai suka bi su akan dole. Ga su da yawansu sun karkace, sun bauɗe, amma sai suke biyayya gare su saboda suna duba waccan zancen da manzon Allah ya musu. Yawa, saboda shi da yawa wato wanda aka ce shugaba ne kai fito na fito da shi, in dai ba da izini ba, to ba fiye kaiwa ba. Yawa, shi sa ka aka ce shi Usman dan Fodiyo, sanda ba dan gwarzo ba jan gwarzo ake ce masa ne, wato yi ta abin da yake yi. Kaga su almajiran sun ga cewa kawai a fita a yaƙe shi, shi ku dakata dai, su himmasu kawai a fita. Ya san abin da ban sani ba. Da yawa wani abin yana buƙatar izini, yawa, wani abin kuma yana buƙatar tabassuri. Yawa, kaga da aka je buɗe Ɗa'if, shugaba sallallahu alaihi wasallama da ya kewaye Ɗa'if aka dinga harbe-harbe. Kaga sahabbai, shugaba ya umarni ya ce ko za a juya gida, sahabbai suka ce a kawai a fada musu. Ya kuma neman shugaba ya kuma bujuro sabai ko za a koma gida, suka ce a fada. Daga ƙarshe da suka ji wato abin babu sauƙi, shugaba yana faɗan cewa ko za a juya, kuma sai suka dinga manna, saboda ya san abin da ba sani ba. Yawa, wani Allah ya buɗa mu wani abin, ya san abin da ba sani ba. Na'am, to mu je.
نعم. أو سعى في إصلاح ذات بينكم.
Yawa, ko kuma kaiwa da kawowa, ausu ayin da ko tsakanin wato gyattawa tsakaninsu.
نعم، أو سعى، نعم.
Wa ammal adabul matsalubatu
وأما الآداب المطلوبة من المريد في حق إخوانه فهي كثيرة.
To kaji, yanzu a baya ma bayani adabu da suke kan muridi game da shehinsa, ustazinsa, da kuma irin ladaban wato da ya kamata yi ga sha'anin shugabanni. To yanzu kuma nan zai magana akan ladabin da ake so ka yi tsakaninka da 'yan uwanka, ba wai malaminka ba. Yadda muke tare a nan duk 'yan uwa, ka san akwai ladabin da ya kamata kowa ya yi wa ɗan uwansa, wanda sariyar da wannan ladabin, mutum in yana sariyar da haƙƙin 'yan uwa, zai iya sariyar da haƙƙin Ubangiji ma. To mu je.
نعم.
Minha.
منها المصافحة عند الملاقاة وعند الافتراق من الجمع.
Yana daga cikinta Shine al-musafahatu. Idan an haɗu, to a dinga haɗa hannu ana assalamu alaikum, a haɗa hannu. Wa inda al-iftiraqi min al-jam'i, haka nan in an zo kamar an yi wani taro ko sallah ko in an haɗu dai gurin wani taro, in an zo za a watse za a rabu, shi ma an so ku yi musafaha tsakaninku da yan uwa. Shi ma wannan ladabi ne tsakanin yan uwa, saboda masu hikima suna cewa haɗa hannun nan ana samun sirrin mahabba a tsakani. Yawwa, a haɗa hannu tsakanin yan uwa akwai soyayya a cikin wannan sosai, yana kawar da gaba. Yawa, shi sa za ga mu nan Shehu radiyallahu ta'ala hannu, hatta 'ya'yansa mun zo da safe irin gaisuwan nan ta safe, miƙa wa kowa hannu yake yi. Yawa, kuma duk kowaye kai, duk yadda kake, idan ka zo kana almajiri, in ya zo zai miƙa ma hannu. Yawa, bai taɓa ganin yaƙin ƙyan wani wanda za a ce almajiri ne ya ƙi miƙa masa hannu ba. To akwai sirri a cikin wannan. Yace ka jam'il wazifati.
كجمع الوظيفة.
Yace kamar haɗuwar wazifa masalan.
مثلا.
Bishirin wata A samu wato sakin fuska, a samu tarhibi tsakanin yan uwa.
ببشر وترحيب.
Kada ka shigo cikin yan uwanka na Allah ya zama fuska ka a tarɓane, ka isa kan musu fuska. Wannan ba a samu ladabi a nan waje ba, kai aikin manzon Allah ba. Yawwa, kaga shine Jarir bin Abdullahi al-Bajali yake cewa ban shugaba bai taɓa tsare kansa gabari na ba, duk sanda ya gani sai ya yi min murmushi. Duk sanda shugaba ya gani sai ya yi min murmushi, ya saki fuska. To wannan haƙƙinka ne tsakaninka da 'yan uwanka wanda ake buƙatarsa. Su fa irin wannan ahwalu, irin wannan ɗabi'u na shugaba sallallahu alaihi wasallama, a nan fa sirrin sufanci yake, kuma a nan ake so a ga mazahari na soyayya. Yawa, in ya zama za mu dinga faɗin lamarin shugaba da baki da baki da baki, amma ba a ganin asarinsa yana bayyana a gabanmu, to akwai matsala. Yawa, su ake a ga, saboda in dai duk abin da kake so, to za a dinga ganin ahwalin ka suna tasiri cikin ahwalin mahabubinka, ana ganin ahwalin a tare da kai. Yawa, to mu je.
نعم. ويبعد عن المصاحفة بقوله لهم: السلام عليكم.
Na'am. Yawwa, sannan kuma wato idan sun zo za su rabu, ya zama ya nisanta gare su gabarin musafaha ga faɗinsa assalamu alaikum. In ya zama kamar wato ya yi nisa gare su, ba za a samu damar musafaha ba, to a wadatu da assalamu alaikum, assalamu alaikum.
نعم. ومنها عدم التدابر والتقاطي.
Daga cikinsu a samu rashin attadabur wata ƙaƙai, shine juya baya da yankewa, kar a samu wannan tsakanin muridai. Yawwa, shine a cikin hadisi shugaba sallallahu alaihi wasallam yake cewa wala tadabaru. Yawwa, kada ku dinga juya wa juna baya. Wa kunu ibadallahi ikhwanan, ku zamo yan uwa bayan Allah, yan uwa abu ɗaya. Yawa, shi ne kaga lokacin da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya aiki Sayyidina Mu'adh bin Jabalin da Abu Musa al-Ash'ari wato da zuwa ƙasar Yaman, kaga shugaba sai ya ce musu, daga ciki yake ce wata dawa a wala tahtalifa. Daga cikin wasiyar da manzo Allah ya musu, ku dinga biyayya ga juna, kuma kada ku dinga yin saɓani. Kada ya zamo kai da'iman duk sanda ka shigo cikin yan uwa saɓani, duk inda al'umma suka yi nan kai ka bauɗare kai nan wajen, to kar a samu haka. Haka manzo Allah ya faɗa wala tahtalifa. A wani hadisin na Bukhari shugaba yake cewa la tahtalifu, kada ku dinga yin saɓani tsakaninku, fa inna man qablakum ikhtalafu fa halaku. Wanda suke gabaninku sabanin suka yi, wannan yanan shikenan sai suka halaka. Ashe yin saɓani halaka yake kawowa, sai ga lamari ya ƙi yiwuwa, an ƙi samun haɗin kai, an ƙi samun nasara, an ƙi samun ci gaba. Yanzu yawanci yawan bugun juna da yawan zagin juna da yawan wato faɗa da juna shi yake kawo mana rashin nasara.
Shi ko musulmi da musulmi bai dace a samu haka ba. Abin da ya zamo kai ka fahimci wannan, kai ka fahimta, kowa ya riƙe fahimtarsa. Ba inda aka ce idan malamai sun yi saɓani akan abu, wanda ya riƙe wani ɗarafi, ka ce wanda bai bi naka ba, ka ce dole ba akan gaskiya yake ba, dole sai ya dawo kan fahimtar ka. Ba inda aka faɗa haka. Hatta a cikin sahabbai an sami irin wannan wato saɓanin fahimta, amma wannan bai kawo musu bugun juna ba da gaba da juna ko ƙiyayya da juna. To wannan shine babbar matsala da yake kawo. Kaga wanda bai cika wa'annan sharaɗan ba, bai kai ma muƙamin muridi ba, bai kai muƙamin almajiri ba, balantana ya kai muƙamin muƙaddami ko ya kai muƙamin shehi. Shi yasa wallahi shehi da kuke gaya mana, kawai dai kuna gaya mana ne, mun san ba mu kai ba muƙamin shehuha da wuya. Yawa, ban manta ba, nan malamin Malam Zubairu shi ya gaya mun sanda Shehu ya yi accident ɗin nan, yake tambaye Shehu a sama, yake cewa Shehu ya ce wai ita martaba ta shehuha ya take? Sai ce kai shiru, ya ce wannan garinsu da nisa. Ya ce ni a yanzu wanda in ka duba za ga sun kai mukamin shehuha a yanzu a wani lokacin, yake cewa yan kaɗan ne. Ya ɗan lissafo su, ya ce yan kaɗan ne. Yawa, abin da nisa. Shi yasa kowa ka mu dinga tsayawa akan muƙamin yanzu nan waɗanda muke tare ku dukkaninmu yan uwanmu ne a cikin Allah. Amma ne mutum wannan mukamin da girma. To ka ji martaba ma ta muridi, mukami na muridi ma ashe ba ƙaramin abu ba ne. Can da Allah yake cewa wasbir nafsaka ma alladhina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajhahu. Kaji ba muridi ba, shi ba abin da yake nufi in ba Allah ba. In yana tare da shehinsa, a'a, burinsa ya tura shi zuwa ga harar Allah, ga manzon Allah. Dama abin da ya janyo shi kenan ya zo gurinsa, ya ga lamarin Allah da annabi. Amma kana nufin wani abu ya zama ga baki ɗaya lamarin ka kai duniya kake nufi, ba Allah, ruhinka ba ka tafi cikin Allah bil kulliyati ba, to muƙamin muridi ma baka kai ba. Sai ka ji ruhinka ba abin da yake muradi sai Allah, sai manzon Allah. Yadda kwa za ka fahimci haka, duk lokacin da ka ji kana iya yin hassada, to akwai matsala a ruhinka. Duk lokacin da ka ji wani ɗan uwanka zai samu wata ɗan fatahi na duniya, sai ka ji zuciyarka ta ɗan kada, to wallahi ka samu kyakkyawar fuskantar Allah da manzon Allah ba. Duk lokacin da ka ji kana ƙaiƙayin wani ɗan uwanka, kana jin bai isa ba, wallahi ko me baka samu haƙiƙanin fuskantar Allah da manzon Allah ba. Ko da bakin kana faɗa, to abin bai shiga zuciyarka ba. Amma in dai ka nufi Allah, ka nufi manzon Allah, ka samu haƙiƙar soyayyar manzon Allah, to wallahi in kai yunkuri kai hasada ba za ka iya ba. Idan kai yunkuri, kai yunkuri ka ji ƙaiƙayin wani ba, kuma inda duk duniyar nan kowa zai zama mai arziki, kowa ya kai kadai ka ba arzikin ba komai ga shi, wallahi zuciyarka ba za ta kada ba wallahi, saboda wannan abin da kake ji a cikin ruhinka na sirrin mahabban nan ya wadace ka Allah. Amma in ka ji kana iya ƙaiƙayin wani abu, kana iya yin hasara akan duniya, ka ji wani ya samu ta duniya ko wani fatayi ko wani menene, kana ɗan jin ƙaiƙayin abu kaɗan, ji zuci tana ɗan ba ta so haka, to wallahi duk abin da ka faɗa na soyayya wallahi bai ratsa zuciyar ba. Amma in ka sami yadda ake so, haba mala, ko wani abu da zai zo ya dame ka. Yasa da yawa faɗa muke da baki wasu abubuwan, abin ba ƙarami ba ne. Na'am, mu je.
نعم.
Na'am.
ومنها أن يحب كبيرهم وصغيرهم.
Yana daga cikin wayannan adabun, wato daga cikin adabun muridi da yan uwansa, to ya so manyansu da ƙananansu. Yawa, wanda gani wani wata mai da daraja ne, babba ne, ka so shi, ƙananan su ma ka so shi. Kada ya zamo kai aikinka in wani ɗan siyasa ya zo ko wani ƙasaitacce mai mulki, to wannan ne yaka shi ne naka. In wani almajiri ya zo, to wannan kuma su ake turewa. A'a, Shi yasa an ka duba majalisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda aka tambayi Hiraqalu, ya tambayi Abu Sufyana akan wato fa ba'afin nas yattabi'unahum am ko kuma manya, sai ya ce baddu afa'uhum, yawancin mabiyan za ga duk raunana ne almajirai. Sai ya ce kazalika atba'ur rusuli, ya ce haka mabiya annaba suke, sai gansu duk raunana ne. Yawwa, kuma a wani hadisi, ina zaton amuwa ne, shugaba yana addu'a cewa Allah ka bani san almajirai, yana roƙon hubbal masaki ne. Yawa, to in ka ji wato a zuciyarka ka fi son ma'amala da su wa'ancan rikakkun duniya mala'u, amma kana kyamar almajirai, to muƙamin muridi ma baka je ba, tunda wannan adabu ne na muridi, balantana ka kai muƙamin shehi. Yawa, to shine sai mun dinga kiyaye irin wa'annan abubuwan. Kaga nan Shehu radiyallahu ta'ala anu, Shehu ya yi tafiyoyi da yawa, amma duk tafiyar da Shehu yake, in mun tafi kusan shehi ya fi so ya zo na kusa, ya kasauka gurin wani almajiri na Allah. Sai ce shi wancan wata buƙata zai kawo min ta duniya, shi kuma wannan yana so na dan Allah, ina son sa dan Allah, akan harkar Allah muka haɗu. Shi kuma wancan kawai duniyarsa yake so ya zo ya abin nan. Sai ce to na fi son haɗu gurin almajiri wanda ɗan gashi nan dai mata ya sara. Yawwa, to ya ce kuma wa'annan ɗin kuma in ku duba za ga su ne hayyo ana tare da su, su wayannan almajiran hayyo gashi muna tare da su, mun gaje su, ana ta addini. Su kuma wancan mala'un suna ina? To shi yasa haka yake. Na'am.
ومنها ألا يخص نفسه بشيء دونهم إلا ما خصه عليه الله.
Kada ya keɓanci kansa da wani abu koma bayansu. Kana yan tsakaninka da yan uwanka, ka dinga keɓantar wani abu koma bayansu, sai dai abin da Ubangiji ya keɓance ka da kanka, Allah ba ku to suya a kansu, to wannan kuma wani lamari ne na Allah, su sai su yadda. Sai ku zauna cikin almajiri yan uwa, wani Allah sai masa wata hususiya da wani abu, amma kada komai ka dinga keɓanta kanka da wani abu koma bayan su ragowar yan uwanka. In wani alheri ya zo sai ka ce a bawa, ka dinga keɓanta ka malam mukamin muridin nan ma fa mu cika ba, a wallahi ba mu cika ba. Yawwa, wata rana wani babban mutum, ban mutum ne, shine lamba ɗaya ma a ƙasar lokacin, ya zo gurin shehi. Kasan dan an ce lamba ɗaya a ƙasa ko? To da ya zo gurin Shehu suka gaisa, ya ce ina so kai min addu'a ya zama wannan abin da nake kansa dai in gama lafiya. Sai Shehu ya ce to shikenan, Allah ya sa haka, amma dai a kula a tausasa wa talakawa. Sai ya ce to in kana so ka gama lafiya, salatin annabi za a yi, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. In dai kai haka ɗin Allah da zaka gama lafiya, amma kuma wani adadi ne mai yawa. In dai aka yi to da manzo Allah, to shikenan zaka rabu da wannan abin da kake ciki lafiya. Sai ya ce wa Shehu to shikenan, to ina so a yi salatin. Sai ya ce a amma ni ban da almajiran da in ji Shehu, sai dai ina da wani sahibi na, shi ba wa maki yana da almajiran da za su yi su su yi, amma ni dai ban da almajiran da za su yi. Kaga tunda na ɗaya fa a ƙasa, ai kai ma ka san abin da zai turo ba da yawa ba ne ko? Sai Shehu yake banci shi wancan alherin da zai zo ya amfana da shi da wanda Allah ya kaddara. Wannan fa wai duk shine aikin muridi ake so Shehu ya nuna mana ana kaga ku da wuya. Yawa, ya ce ni dai ban da almadaran da za su yi, amma ga wani sahibi na akwai almadaran da za su yi a gurinsa, a ba su sai su yi. Aka ba su aka yi kuwa. Kuma daga cikin abin da aka turo din babu wani abu da ya zo gurin Shehu sisi, yana faɗa ma ce sisi, kuma munna ike da hakan. Yana ba mu labari ne don ya nuna mana tarbiyya. Idan abu ya zo ka keɓanci ɗan uwanka koma bayan ka. Wannan shine sunnar Manzon Allah, shine aikin sahabbai. Ka je da sunna take.
Wai hankali.
Ko na ɗaya a garin nan wanda yake lambawan a garin nan ya zo ya keɓance ka da wani abu, ba kowa ne zai kira ɗan uwansa ba, ce zo ka zo, wanne ya zo ɗan neman taimakon wani abu, shi zai abin nan. Allah ya sa ma in ya albin da ya alkawari din in yayi. To shi sa abin ba ƙarami ba ne.
Alhamdulillah, mu tsaya anan ko?
Alhamdulillah.
Ina ne muka tsaya?
Za mu tashi wa min ha an yuhibba lahum ma yuhibbu li nafsihi.
To shikenan.